Jiya ƙasan Amerika ta so ta kai hari ƙasan Iran, amma ta ji shawarwarin da aka bata, shawarwarin da ƙasashen Arab Gulf Cooperation suka bata cewa kar ta kuskura ta kai hari ƙasan Iran. Idan ta kuskura ta kai hari ƙasan Iran, to abun ba zai yi kyau ba. Za a samu regional tensions, wato za a samu tashin hankali a yankin Middle East, wato tsakiya. You understand? Middle East, za a samu tashin hankali a tsakiya, wato tsakiyan duniya. That is yankin Saudi Arabia, Isra'ila, Egypt, Turkey, Iran da kuma Syria da kuma ƙasan Qatar da Lebanon. An ba ta shawara jiya, an ce mata kar ta yadda ta kai wannan harin, saboda wannan harin yana da illa sosai, saboda ƙasan Iran ta ce idan ƙasan Amerika ta yi kuskure ta kai hari ƙasanta, to matakin da za ta ɗauka shine 17 military base, wato sansanin soja guda 17 da Amerika take da shi a Middle East. You understand? Za ta destroy ɗin shi, za ta lalata shi gaba ɗayan, ta ce za ta warwasa shi, za ta ruguza shi, za ta yi kaca-kaca da shi. To wannan ya sa shi Donald Trump ya ji tsoro. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba, ka danna subscribing kafin ka wuce don na saba. Wannan ya ba wa Donald Trump tsoro sosai matuƙa cewa lalle fa idan ya kai wannan harin, abun ba zai mishi kyau ba, saboda ƙasar Isra'ila ta riga ta sa Iron Dome nata, wato makamashi mai karkaɗo da duk wani makami da ke sama, air defense system nata. Kuma an ce Benjamin Netanyahu ya gudu ƙasan Greece. Daman duk lokacin da za a gwabza faɗa tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Isra'ila, Benjamin Netanyahu yana gudu ƙasan Greece ne ya je ya ɓuya. To a jiya an ga jirginsa ya fita, ya gudu ya je ƙasan Greece, ya je ya ɓuya. Amma kuma ana tunanin cewa a within 24 hours ƙasan America za ta kai hari ƙasan Iran, sai a ga kuma harin bai kai ba. To bari in gaya muku waɗansu dalilan da ya sa ƙasan America ta ji tsoro ba ta kai hari ƙasan Iran ba. Na farko shine ƙasan Iran ba kanwar lasa ba ne, kuma ƙasan Iran ta shirya tsaf, don an ga jirgin ƙasar Rasha ya sauka a ƙasar Iran har sau 5, sau biyar yana sauko, manya-manyan jirgin cargo na 130C, 130 KC 130 ya sauka har sau biyar, sau ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har sau biyar. Har sau biyar ya sauka a ƙasan Iran. Kuma ana tunanin cewa makamai kala-kala na zamani ne su ƙasar Rasha suka saida wa ƙasan Iran na zamani. Kuma ana tunanin cewa wannan jirgin da ƙasan Amerika za ta yi amfani da shi wurin kai hari ƙasan, that is wurin kai hari ƙasan Iran, shi wannan suna amfani da B2 bomber da kuma B252 bomber. Wayannan jirage guda biyu wanda Amerika suke tunanin cewa, da F-35, wannan jirgi guda uku da Amerika suke tunanin cewa a duk duniya su suka fi kowane jirgi hatsari kuma da girma da kuma da ƙarfi, ko mai za su kai hari kuma sai ya lalace, sai ya rushe. To ƙasar Iran tana da air defense system. Tana da air defense system wanda zai iya karkaɗo wannan jirgin. Ta siya daga ƙasar Rasha. Rasha ta saida masa kusan air defense system guda 40, sannan kuma ƙasan China ta saida musu guda 10. So suna da air defense system, wato wani mota ne wanda yake kakkaɓo jirgi, yana karkaɓo missiles, duk wani abu da ke sararin samaniya zai iya kaɗo shi a cikin sauƙi, a cikin minti kaɗan zai je ya harbo shi. To wannan ya ba wa America tsoro. Faɗan da aka yi a watan 6, idan kuka iya tunawa, lokacin da ƙasar Isra'ila ta kai hari ƙasan Iran, har ya sanadiyan kashe scientists masu ilimin kimiyya da kuma kwamandodin yaƙi da kuma generals su guda biyar wanda aka kashe a ƙasan Iran. Wannan ya sa ƙasan America ta kai hari da B2 bomber nata a cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran ɗin na Natanz da Fordo da Esfahan. To a lokacin ƙasan Iran bata da air defense system, bata da air defense system da za ta karkaɗo wannan jirgin da aka yi amfani da na Isra'ila da na America wanda suka yi amfani da shi suka kai musu hari, ba su da air defense system. To na gaya muku cewa ƙasan Iran bayan an gama wannan faɗan sai suka gane Lapses nasu, wato rauninsu, inda suke da matsaloli, inda suke da rauni, sai suka gane cewa fa rauninsu jiragen yaƙinsu ya tsufa kuma bai da amfani. In fact, sun canja ma shugaban hafsan sojojin sama, sun canja shi, sun kawo wani sabo. Wato a taƙaice dai ƙasan Iran suna amfani da Rafale ne, jirgin Rafale na aircraft Rafale wanda da ƙasan Faransa ne suka siye shi. To kuma bai da kyau. Yawanci Rafale shine wanda India take amfani da shi, kuma faɗan da suka yi tsakaninsu da Pakistan, in ka tuna, ƙasan India jirgin ya ringa faɗi a ƙasa, bai da ƙarfi, da zaran ya ɗau zafi kawai zai faɗo daga sama. So a yanzu ƙasan Iran ta je za su samu irin wannan jirgin J-10C, J-10C, jirgi wanda yake da kamanceceniya da F-35 na ƙasan America. Sun siyo shi daga China, sun siyo shi har guda 42. Kuma sun siyo kala-kala MiG-29, sun siya MiG-29 da kuma jirage kala-kala daban-daban, sun siyo shi daga ƙasar Rasha ya kai 40. To a taƙaice dai yanzu ƙasan Iran ta shirya tsaf, duk wani kayayyakin faɗa da ake tunanin cewa ƙasan Iran take da shi ta mallaka, ta siya. So kuma ba sa tsoron, kuma sun ce in dai ƙasan Amerika ta kai musu hari, to inda za su kai hari shine za su kai sansanin sojan ƙasan Amerika guda 17, sai sun yi laga-laga da shi. Sannan kuma za su kai hari a ƙasan Isra'ila, sai sun share ƙasan Isra'ila a doron ƙasa kamar yadda suka faɗi. To wannan ya ba wa ƙasan Amerika sun sa sun yi tunanin cewa kai harin nan ba zai zama alheri a gare su ba, don barin shi ya fi alheri. Sannan kuma sun bi shawaran da King Salman na Saudi Arabia ya ba su, ya ce ba ƙaramin kuskure ba ne da za su yi shine su kai hari wa ƙasan Iran, saboda ƙasan Iran zai zama akwai tashin hankali a wannan yankin sosai idan an kai musu hari. A bisani ma su ma ƙasan Iran ɗin a jiya sun ja kunnen ƙasan Qatar da ƙasan Jordan da kuma ƙasan Saudi Arabia da sauran makamanci. Kafin nan ma su ja kunne, ƙasan Saudi Arabia ta fito ta hannun foreign minister na ƙasan Saudi Arabia, ya yi jawabin cewa fa sun tabbatar wa Iran cewa fa ba za su yarda America ta yi amfani da sararin samaniyan su ba ko wani air base nasu su kai hari ƙasan Iran, ba za su yarda ba. Ita ma a bisani America ɗin ta nemi Saudi Arabia ta ba ta dama ta yi amfani da sararin samaniyanta na ƙasa da na sama don su kai hari wa ƙasan Iran, amma ita Saudi Arabia ɗin ta ce ba ta yadda ba kuma ba ta goyon bayan wannan. Ba fa za ta yadda ta amince America ta yi amfani da sararin samaniyar su ta kai hari ba. Wannan karon ba su yadda ba, suna goyon bayan ƙasan Iran 100% suna goyon bayan ƙasan Iran. So wannan an samu regional stability, an fara samun haɗin kai tsakanin ƙasashen musulmai, musamman Saudi Arabia, Iran da kuma ƙasan Turkey da Pakistan. An fara samun daidaito, an fara samun fahimtar juna da kuma samun zaman lafiya da kuma haɗin kai. In dai za su fara goyon bayan juna, ya nuna cewa sun samu haɗin kai. Shi ma foreign minister Abbas Araghchi na ƙasar Iran ya yi jawabi inda ya tabbatar wa Donald Trump cewa kuskure ne babba, kuskure ne zai yi babba akan cewa ƙasan America su yi kuskure su kai hari wa ƙasan Iran. Ya ce kar ya yadda ya maimaita wannan kuskure, ba ƙaramin kuskure ba ne. In kuma ya yi wannan kuskure suka kai hari ƙasan Iran, to fa abin da za su zo su kwasa ba fa zai musu kyau ba, don sun shirya tsaf wurin ramako abin da aka yi musu. Suka ce ba za su yarda ba wannan karon, in an taɓa su, su ma za su taɓa. Don haka sun ce in dai aka taɓa su za su taɓa, kuma sun ja kunnen ƙasar America kar su yarda. To a yanzu kamar yadda na gaya muku cewa har yanzu dai sararin samaniyan ƙasan Iran an rufe ta. Ƙasan Iran ta hana duk wani jirgi ta shigo ƙasanta ko kuma ya fita. Sun ce suna nan suna dube-dube abin da zai biyo daga nan dai zuwa ƙarshen wannan satin. Sannan kuma ƙasan Iran ta rufe duk wani intanet nata. Duk wani intanet da ake browsing a ga me yake faruwa ya zama blackout, wato babu intanet a ƙasan, sun yi shut down, saboda kun tuna cewa ai su ƙasan America da Isra'ila suna amfani da Google da GPS da kuma network irin su YouTube da sauransu wurin gano inda mutane suke da kuma gano inda za a kai hari Ana amfani da wannan GPS, Global Positioning Services, da ake amfani da shi wurin kai hari wa ƙasan Iran. Iran kuma sun yi shutdown ɗin shi, sun rufe su sai illa.